Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da Allah sako na ɗin nan zuwa ga 'yan uwa Tijjana muridai ne. So babu laifi a tuttura musu domin saƙon nasu ne. Akwai abubuwan da an daɗe ana kai ruwa tsakanin 'yan Izala da Tijjanawa akan wasu abubuwa kamar haka. Na farko, a ce an halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga haske, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ba mutum ba ne, ko kuma a zo a ce duniya da lahira an halitta dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ko kuma a ce mutane ma an halicce su dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ko kuma Annabi Adam da ya kuskure wa Ubangiji cewa bai gafarta masa ba sai da ya zo ya salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wa'annan kalmomin wanda ma anzalallahu biha min sultan, duka babu wani nassin da ya gwada haka. Hasali Allah subhanahu ta'ala ya ce bai halicci sammai da ƙasai ba illa mene? Domin tabbatar da gaskiya. Sannan ya ce Allah subhanahu ta'ala yake faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ka gaya musu ma kai ma mutum ne, sai dai Allah subhanahu ta'ala ya kassase ka da saƙo na risala. Ba haka ba, Allah subhanahu ta'ala ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen halitta daga cikin dukkan halittun da Allah ya cikin sammai da ƙasai, aljanunsu da mutane da mala'iku. Bayan wannan, ire-iren wa'annan abubuwan to da mu ga cewa duka babu nasi, amma suna faɗa. Kuma da mutum zai inkari ya ce ai baya son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ma ga wani ya zo na kurari mutane a gaban sai ce me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya muku ne ba kwa son sa ku ɗan Izala? To ana cikin wannan zaune kawai lafiya kalau sai Allah ka mufti Dr. Bilal Al-Hallaq, Allah saka mishi da alkhairi. Wannan karatun da yan Izala aka daɗe ana fama suna faɗa da hujjoji, suna ce wancan maganganun ƙarya ne, ga gaskiya abin da Qur'ani ya zo da shi, ga gaskiya abin da hadisi ya zo shi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwatsam sai tabbatar da wannan abubuwan. Dr. Mujtaba yana fassara, ga Junaidu Bauchi a zaune a gefe yana kallo, ga kuma takarda a hannunsa. To abin tambaya nan wajen yan uwa muridai, shin shi ma wannan Dr. Bilal bakon nan baya son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne? Amsa dai a'a, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, to ashe ya gwada mana cewa haka kawai yan su ne su zo su shata abu, haka ko zo su ce su wani ba son manzo Allah, ko kuma ku ɗauka ku ta yaɗawa. Har ma ka ga wani ku zo kiliya da shi ranka na ɓaci da shi, kana ganin cewa wannan ai baya son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, iyaz billah. Yan uwa, mu ji tsoron Allah. Allah yana gaya mana cikin Alkur'ani mu kasance masu adalci. Duk wanda ya faɗi magana, mu kalli maganan menene dalilin sa, kamar yadda mawaƙi yake ce fanzur li dhatil qawli la min qa'ilin fal haqqu maqbulun walau min jahilin. Ka duba tsagoran magana ba wanda ya faɗi maganan ba, domin ita gaskiya abin karɓa ne ko a wajen jahili. Sannan Allah madaukin sarki ya umarce mu da mu kasance masu adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah ce kada duk wani abin da yake tsakanin ku da wani yasa ba za ku yi adalci ba. To mu kullum abin da muke faɗa shine duk wanda ya faɗi magana na da awan sunna ne ko na da awan menene, duk abin da yake da awa ka lura da maganan.